Na Kalala.
Ba mu gan shi ba, mai gida.
Ai da ka ce mu ɗaye. Kin ɗaye waye wai shi babban shege. Ya yi musu taurin kai. Sun yi sama da shi. Ina tunanin dai sun kai shi ɗakin duhu.
Zan sa a fito da shi.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa Madugu, Madugu.
Dukkan ku na san ba ku san waye Saraki ba. Saraki mutum ne mai matuƙar haɗari kuma mai ƙwaƙwalwa fiye da yadda kuke tunani. Duk da ban san dalilin shigowarsa ba, amma idan muka auna, dole shigowarsa tana da alaƙa da ni. Duba da abubuwan da suka faru a baya tsakanina da shi, na tabbatar da cewa labari ne ya yaɗa ko'ina akan ina gidan nan. Na tabbatar da cewa labari ne ya yaɗa duniyar tantirai har ya kai kunnensa ya gano cewa ina cikin wannan gidan.
Ka kau da maza, gashi kana zaune lafiya.
Kai tsaye ya shigo ne saboda ni.
Ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira
Dalilin da yasa nake gaya muku wannan shine saboda na san shi, na san salon yaƙinsa. Abu na farko da zai fara yi shine sa ido a kaina da suwa nake tare da su. Zai fara min ɗauki ɗaiɗai ta hanyar jan hankalinku da dukkanin abin da kuke buƙata, kama daga kuɗi, taimako, kariya da duk abin da zai iya baku zai ja hankalinku da shi. Matakinsa na biyu shine ya san abin da nake a gidan, domin shi a ransa ya san cewa ba kama na aka yi ba, shigowa gidan nan ne. To amma menene na shigo yi shine abin da bai isa ya sani ba, kuma ba zai taɓa sani ba sai ta hanyar ku. Saboda haka zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko shine na gargaɗe ku, na biyun kuma na baku shawara.
Madugu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da wasa.
Madugu.
Duk wanda ya sake ya siyarwa da Saraki sirri na kowanne iri ne daga cikin ku, idan ba ya sai da rayuwarsa ba, Allah ya tsina ko a nan ko a wani waje.
Na shigo ɗakin nan, wallahi zan ƙona ki.
Wallahi ba zan buɗe ba, azzalimi.
Zan ƙona ki wallahi.